Assalamu alaikum wa rahmatullah, al'ummar Gusau ta ɗaya. A suna na Nuhu Bashir Halilu Guga Gusau, wanda aka fi sani da Man Nuhu Gusau, dan takarar ɗan majalisar jiha na Gusau ta ɗaya ƙarshen jam'iyyar nan ta NNPP mai alamar kayan marmari. Ina son yi amfani da wannan dama in yi godiya ga al'ummar wannan yanki a bisa nuna goyon baya da soyayya da suke nuna mana a ko ina muka shiga. Alhamdulillahi, mun shiga lunguna daban-daban domin neman goyon al'umma da kuma wayar da kansu da kuma faɗakar da su akan manufofinmu. A cikin taimakon Allah da iyawar shi, al'umma sun fahimce mu, sun fahimci manufofinmu, kasancewar mun gina wannan tafiya ne a bisa turba ta ƙoƙarin kawo al'umma ci gaba da kuma kishi. Alhamdulillahi, ina son in amfani da wannan dama in kira ga al'umma ko in da sako zuwa gare su. 'Yan siyasa kala daban-daban ne, kuma kowane ɗan siyasa ya kai da nashi salo domin neman goyon bayan al'umma. Amma ina so in sani al'umma sani cewa ci gaba ya fi komai akan abin da muke karɓa yanzu. 'Yan siyasa suna zagayawa a wannan lokaci suna ba da abubuwa kamar omo, sabulu, a taliya da sauransu domin yaudara ko kuma jan hankalin mutane. Ina kira ga al'umma su sani cewa duk abin ɗan siyasa zai ɗauka ya baka don ka zaɓe shi, ka sani tabbas kamar ka sai da 'yancin ka ne. Duk wanda zai baki atamfa ko ya baki omo ko sabulu ko taliya, me yasa tun a baya bai bayar ba sai yanzu? Ai an san cewa al'umma suna cikin talauci, amma me yasa tun a baya ɗan siyasa bai raba ba sai yanzu? Don haka ina kira musamman ga uwayen mu mata, idan an ba ku omo, sabulu, taliya, ku anshe, amma wallahi ku zaɓi cancanta. Idan mun ka bi mu son zuciya, mun ka zaɓi wakilai musamman a majalisa da nake nema, muka zaɓi wakilai waɗanda suke da son kansu, waɗanda ba san daraja al'umma ba, waɗanda ba su ganin girman mutane, waɗanda ba su san wahalar talaka ba, dan kawai suna da kuɗi ko suna da connection ko iko a zaɓe su, to wallahi za mu yi da na sani. Majalisa ya da kasan mai ce, ita kuma gwamnati ita ce injin. Da haka gwamnati ba ta functioning, ba ta aiki ba ta da man nan ba. Saboda haka idan muka yi gangancin zaɓen wakilai waɗanda ba na gari ba, to za mu zo mu aza hannu saman kai mu yi kuka. Uwayenmu mata musamman, ku ne kuke yin zaɓe, ku tsaya ku duba goben 'ya'yanku, ku duba goben ƙannenmu, ku duba ta, ku duba ta uwayenmu. In an baki omo ki anshe, in an baki sabulu ki anshe, amma ranar zaɓe ki je ki zaɓi cancanta, ki zaɓi shugaba na gari wanda ko gaban Allah kina abin zaki gaya ma Allah aka misa kika zaɓi wani. Alhamdulillahi, yau ni ma Nuhu ba kuɗi nake rabawa ba, amma duk inda ka shiga cikin gari suka ji ana kiran ma Nuhu za a yi Gusau ta ɗaya. Ƴan mata su ce ma Nuhu mai kamar Gusau ta ɗaya, samari su ce ma Nuhu mai kamar Gusau ta ɗaya, dattijai su ce ma Nuhu mai kamar, matasa, ɗalibai, ƴan kasuwa, saboda al'umma sun ga abun da mun kai a baya. Mun riƙa matsayi, mun cire son kai, mun cire son zuciya, mun sadaukar muke samu domin ci gaban al'umma. Matsayina na matashi, guri na ba za a tara abun duniya ba, guri na ya za a bar tarihi, in bar legacy mai kyau a cikin al'umma. Saboda haka duk masu neman wannan kujerar da muke mata Gusau ta ɗaya, kowannen mu akwai damar da ya samu. Akwai wanda ya shekara 20 cikin gwamnati ana tafiya tare da shi, akwai wanda kuma yana da kuɗi a hannun shi. Dukkanin su da haka kowa ya fito ya gaya ma al'umma me ya musu, ya wace hanya ka taimaka ma ilimin 'ya'yan talakawa, wace gudunmawa ka ba ɓangaren samar da ayyuka ga matasa, wace gudunmawa ka ba ɓangaren samar da sana'o'i. Wannan su ne abubuwan da muke so a ji a faɗi don al'umma su yi zaɓi na gari, amma ba wai ba da abun kuɗi, ba da kuɗi ko atamfa ko taliya ko makaroni ko wani abu ba. Wallahi ina gaya ma al'umma su sani akwai in takarar da suke kallon cewa al'umma kaji ne, saboda haka in lokacin zaɓe yayi, ko dai su shiga riga wani ɗan siyasa su ci zaɓe, ko kuma su ba da abu hannun su a zaɓe su. To ya kaka tsammanin wanda ya baka abu ya zaɓe ka ce maka adalci? Duk wanda ya baka kuɗi ka zaɓe shi, ka sani jari ne ya saka. Da haka kuma duk ka sani ko a kasuwanci duk wanda ya saka jari yana son ya samu riba ne. Da haka duk wanda ya baka kuɗi ko wanda kashe ya riga ya rubuta. Idan lokaci yayi ya ci zaɓe, zai fara cire abun da ya kashe, ya fara bi da riba, sannan kuma ya fara tara ko abun zai ƙara yin zaɓe sai yin ƙurin da shi. Wani cigaba za a samu kenan. Da haka ina kira ga al'umma, mu ba mu da abun za mu baya a zaɓe mu, muna da Allah, kuma mun sani cewa manufar mu mai kyau ce, kuma al'umma sun ga abun da muka yi a baya. Da haka idan al'umma sun ga mun cancanta zaɓe mu, alhamdulillah. Amma kuma sun ga cewa za su bi masu kuɗi ko wanda zai iya ɗauka abu ya ba su zaɓe shi, goben su suke lalatawa. Da haka ina kira ga al'umma zai a bi cancanta, a ba mu goyon baya, a ga mu za mu insha Allah. Ina ba al'umma Gusau ɗaya tabbacin cewa ba za mu ba su kunya ba, za mu shiga mu fita, mu zamanto musu murya ko mu kama su gaba ta inda ba su tsammani insha Allah ta'ala.
Lokacin da baka nan, mutane sun shigo a wannan teburi sun faɗi irin magana da ka faɗa yau, kun samu wata dama a baya, amma teburin ka har yanzu bai samu labarin wace dama ce ka samu wadda kai taimakon da kai zunzurutu da aka ta faɗa, ka kai wasu makaranta har sun ƙare, ka taimaki wasu da abun da suka iya na sana'o'in hannu sun ƙara jari a ciki. Me ya kamata teburin Turba ya sani game da wannan? Wace dama ce?
To alhamdulillah, cikin gwamnati na riƙa matsayi a matsayin senior special assistant a office ɗin mataimakin gwamna da farko, daga baya kuma aka maida ni office ɗin investment and PPP. Wannan ita ce kaɗai damar da na samu. Kuma in ka wannan senior special assistant a jihar Zamfara ba wani babban mukami ba ne, amma saboda kishi na al'umma da tausayin talaka da ke cikin zuciyata da kuma yadda nake muradin in bar tarihi mai kyau, yasa na sadaukar da abubuwan da nake samu domin ganin cewa na kama al'umma wannan ci gaba. Na yi haɗe tashi musamman a gwamnatin tarayya, inda na shiga wannan ma'aikata, bani can bani wancan luguru, har na samu abubuwan da kama al'umma. Scholarship kuma abu ne wanda ɗauka na baya cikin ajihuna, kasancewa ɗaukan muhimmanci ilimin 'ya'yan talakawa. Wannan gaban insha Allah suna ci abun da ke son mu ci gaba da su idan Allah ya samu kai nasara.
Daga jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari kenan aka ji Honorable Nuhu Bashir Halilu Guga, ɗan takarar jam'iyyar na yankin Gusau ɗaya domin zuwa wakilcin mutanen garin Gusau a majalisar dokokin jihar Zamfara.
Sauraro, duka duka ran shirin Turbar Dimokuraɗiyya nan rana kammala. A madadin gidan rediyo Najeriya Pride FM da sashen shirye-shirye da jagoran shirin kamar kullum mai gidan Mallam Murtala Mallam Bello. A madadinsa da duka sautukan da kaji, ni da na shirya shirin kuma na gabatar maka da shirin, dan uwanka Buhari Sani nake cewa na barka kal.